Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa.
Barku lafiya jama'a safari.
Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa.
A nan ya kamata mu huta saboda doguwar tafiyar da muka yi.
Gaskiya ne. Wannan shi zai ba wa sassan jikinmu su samu su ɗan sarara.
Joga, na ji kana batun sararawar jiki, ban ji kana maganar abinci ba.
Kai matsalar ka Sadiliyanu baka da haƙuri. Babban matsalar ka ita ce ta abinci. Kullum aikinka kawai bai wuce haƙo da fito na abinci ba.
Kai ka kula shi ma, don ni ko a gida ba na zama a kusan wannan.
Kun ga, ku bar wannan cece kucen, ku bari idan muka huta sannan ma samu abin da za mu sa a cikin namu.
Wani zamani ne da tsatsuba ta yi yawa, tsatsuba, tsatsuba. Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa.
Maraba da kai ɗana, mai gidana, Boka Sarki da ɗan Shaddaru.
Ina mai jinjina da gaisuwa a gare ka, ya kai aljani Ƙwarzabu.
Na zo wajenka domin kawo ma kan gunki Safari. Ina mai umartar ka da kai shi waje mafi tsaro a duniya ka ajiye shi har zuwa lokacin da zan ɗauko sauran abubuwan. Yanzu mai mataki na gaba.
Yanzu da gaugawa ina son ka je ka tare jaruman da suka fito daga ƙauyen Safari, ka ɗauke Sabir, ka raba musu tafiya. Sannan na nushe ka da kada ka kashe koda ɗaya daga cikin waɗannan jarumai na Safari. Idan ka kashe kuma zai zamo ma babbar matsala ya dawo ma da aikinka baya.
An gama, ya kai aljani Ƙwarzabu. Yanzu je nin hanzarta ɗauke Sabir daga wannan tafiyar tasu, kuma zan tabbatar da cewa ɗaya daga cikinsu bai hallaka ba, domin kar aiki na da baya.
Na san za ka iya, ya kai matashin boka.
Dakata ya kai wannan matsafacin. Shin kai waye? Kuma daga ina kake? Me ya kawo ka cikin rayuwarmu?
Ya kai Sabiru, ka yi gajen haƙuri. Ko da baka tambaya ba, zan ga mu ko ni wane ne. Ni ne Sarkidu, ɗan boka Shaddadu, kuma ni ne wanda na sace ka abin bautar ku, gunki Safari.
Ƙarya kake, ya kai wannan matsafacin bokan.
Ba zan maka komai ba yanzu, ya kai jarumi Sabir, kai da yan uwanka. Ina so kawai in ga iya gudun ruwanka ne.
Kokon tsafi ya tabbatar min cewar akwai mugun abu da zai faru a wannan masarauta taka. Kuma matuƙar muka yi sake wannan abin ya faru, zai rage maka darajar sarautarka da kuma yankin da kake mulki.
Akwai sabuwar rigima, ka samo shamuwa. To, za mu yi tsafin da ita.
To shi kenan. Duk dai abin ɗaya ne. Shi ma kokon yake kallo yana dubawa, mu ma kokon muke kallo muna dubawa. Me kake gani a cikin kokon abin da ba ma ganin sa?
Kaskantaccen mutum.
Idan kun san wata, ai ba ku san wata ba.
Saboda sai abin da ya ba daɗi sai dai kai haƙuri.
Na rantse da masu yawo a sama, za mu har haɗa dukkan matsafan ƙasar nan har da na makota. Wannan yarinya sai ta tashi.
Kowa ya zo ya gwada bajintarsa.
Ni ma wani al'amarin fa yana damuna.
Addininsa akwai gaskiya, domin ya fi namu addinin nasara. Dalili kuma shine gashi ya ci nasara akan abin da su boka suka shekara da shekaru suka kasa.
Tabbas ke ma kin ce wani abu.
Abin da nake ga mu ci gaba da addu'a. Allah maji roƙon bawansa.
Tun da nake a ta yawon farauta da muka yi ta yi ma, ni ban taɓa shiga wani jeji mai ƙara irin ta wannan jeji ba. Aya ta yawa.
Joga, ƙafafuwa na banda ƙaiwayi babu komai a cikinsa. Amma duba shi ne yake damuna ba, Sabir ne yake damuna yanzu.
Ina ganin wannan bokan ya ɗauke Sabir ne domin wani ƙuduri nasa. Amma na san uban nasara tabbas zai dawo da shi zuwa gare mu.
Ni ma na yi tunanin haka, amma ku sani, ko da Sabiru ko ba Sabiru, ba za mu daina aikin abin bauta Safari ba.
Wannan haka yake, Balhunu.
Hakika kun yi gaskiya, 'yan uwana. Babu abin da ya kamata mu yi, illa mu mai da hankali mu je gurin tsoho hakimu, domin shi ne abin da ya kamace mu yanzu.
Gagara gasa, gagara gasa.
Joga.
Sadiliyanu.
Wai ba ragowar 'ya'yan itatuwan nan a gurinka ne ɗan samu ɗan taɓa? Don ni yunwa nake ji. Kai yau kake ji ba labari.
Sadiliyanu, babu komai a gurina. Duna cinye.
Inda babu, gaba ɗaya ka tanɗe. Don ni da zamma da yunwan nan kwanda ƙayoyin nan su dinga addaba ta. Bara in tashi in ɗan daddafa ko na samu.
Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa,
Kun ga? Gara ma da kuke ga ba ta kai wannan Sirdiyanin ci ba, shi dai kawai ya samu ya kai baki.
Kai, Bulhunu, dole sai da ƙoto fa.
Yanzu haka ya kai aljani Kwarzabu. Na raba Sabiru da abokan tafiyarsa. Sai kuma mai mataki na gaba.
Mataki na gaba shine za ka je ka ɗauko Gimbiya Lawisa daga birnin rana, amma kai da Kursiya ba za ku iya shiga cikin birnin rana ba. Amma ina mai umartar ka da ka je gurin uwar tsafi ta taimaka ma ka shiga cikin birnin rana ba tare da matsala ba.
Yanzu zan tafi kamar yadda ka umarce ni, domin je ɗin haɗu da uwar tsafi a jejin Kufulu, domin ta taimaka min da samu damar shiga birnin rana ba tare da wata matsala ba.
Na san za ka iya, ya Sarƙadu, ɗan Shaddadu.
Tsatsuba, tsatsuba, komai da lokaci, zan ɗan yi tsokaci, duniya tana tafe, tsatsuba, tsatsuba.
Gaisuwa da jinjina gare ki, ya ke uwar tsafi.
Maraba da kai, matashin boka Sarkilu.
Gaisuwa da jinjina, ya ke uwar tsafi. Na zo wajenki ne.
Na san abin da ya kawo ka. Ka zo neman taimako na ne. Akan kana son in baka sa'ar da zaka shiga birnin rana ba tare da wata fargaba ba.
Haka ne, ya ke uwar tsafi.
Dama na san wannan lokaci zai zo da zaka girgiza duniya da masifu. Kana son ka tada husuma da bala'i. Kana son ka kawo ƙarshen tsafi, to ba zan taimake ka ba.
Ina haɗa ki da girman wuta, rana, wata da kuma taurari. Ki sani, birnin rana Cike yake da kariya ta aljanu da kuma matsafa. Babu wanda ya sai ga cikinta ya fito lafiya. Amma idan kika taimaka min, zan shiga in ɗauko Gimbiya Lawisa ba tare da na samu wata tangarɗa ba.
Kai Sarkilu, ba zan ɗauki wuƙan daɓa a cikina ba. Ba zan taimake ka wurin tarwatsa al'ummar duniya ba.
Ina mai ƙara roƙonki da ki taimaka min ya ke uwar tsafi don girman wuta.
Naji, zan taimake ka, amma sai ka je wurin mahaifinka ka karɓo min ƙullin tsafi na da ya ƙwace tun kafin ka zo duniya.
An gama, ya ke uwar tsafi. Barka da hutawa, ya babana. Ina mai sanar da kai, aiki yana tafiya daidai.
Na san za ka yi ya kai ɗana.
Hakika yau, na yi ido biyu da uwar tsafi.
Kai Sarkidu, kar ka ƙara kira min uwar tsafi a nan.
Ina mai neman afuwarka, ya babana. Ban san kiran uwar tsafi ba zai ɓata ma rai ba. Na je wajenta ne akan wannan aiki da na sa a gaba, kuma ta umarce ni don karɓo mata ƙullin tsafinta da yake a gare ka.
Da na san aikin nan da na ɗaure magin dikai zai janyo fitina da maido baya gaba, da ban ɗaure magin din kai ba.
Ya babana, ina so da ka taimaka mini, ka bani wannan abin domin kai uwar tsafi da taimaka min, domin zan ɗauko Gimbiya Lawisa ta birnin rana.
Kai Sarkidu, kan na sake jin wannan magana a bakinka, kuma ina mai umartar ka da ka ɓace min daga nan, kada na ƙara ganin ka.
Na haɗa ka da girman wuta, ya babana, ka sanar da ni wace ce uwar tsafi da ba ka so a matsunanta kusa da kai, kuma ka taimaka min da kullin tsafinta domin kai mata ta taimaka min domin ɗauko Gimbiya Lawisa.
Har abada ba zan taɓa manta wannan ranar ba, ranar da baya ta damun gaba.
Ya babana!
Dakata!
Whoop.
Ana barin wani hana.
Whoop. This is the literature in motion, the reality in picture.
Amma da ikon Allah sai Jamilu ya zo ya yi taimako nan da na kira 'yan sanda suka zo. To gaskiya na ji daɗi sosai.
Ba ni makullin mota ta.
Alhaji, kai haƙuri. Alhaji, motar nan da ita nake ci nake sha da ni da iyali.
Jamilu, kaga yanzu mun huta da muka je muka gama da 'yan sandan nan.
Rashin sani ya sanya.
They are the modern youth copycats and representation into intervene and the complex challenges. She disowned her child but wants to own another child. This is the movie that created the religion and the modernity complexities and insight into Hausa popular culture in modernity. A mirror of the current phenomenon. This is the idea of a literary student teacher, literary activist Malam Hashim Abdullah.
Jamilu, wallahi idan ka aure ni babu abin da ba zan maka ba.
Ni kin ga kawai ba na son ki.
Written by the Julia Hashim.
Turƙa shi.
With the onomatopoeia of the agility to grab.
Kana ji na? Ana son a yi maka sake da ba ruwa. Wai shin dan hajiya kana sane da
Wannan abokin naka yana soyayya da hajiyarka Jamilu.
Directed by the modern versatile director Shafiu Ali Melantar. Woof.
Kaddara ta riga fata.
Dakata! Ka tsaya, eh, na da me na yi maka?
Kashe ka zan yi, kowa ma ya huta.
Watch it on Maiwake KTV on YouTube.
Amana matsala, me yake faruwa?
Dama na gaya ma akwai wannan ranar da za ka neme da kanka.
Wata harƙalla.
Tare da nan fa, amma ziganin da kake yayi yawa.
Daga gare mu zuwa gare ku muke muku tallar sabo don sheƙe kwarkwatan idanu.
Ka sa a ranka ni ina ni ne sanadiyar kasancewarka.
Da kyau jami'in tsaro, haka nake so, ina so kuma ka sa wannan a ranka. A koda yaushe ni ne mai nasara a kanka.
A&A Motion Picture tare da haɗin gwiwa Mailantarki Sound Studio ke muku tallar sabon shiri domin sheƙe kwarkwatar idonku.
Wanda ai ba wani waswasi, mutane yau za su gane kuransu a wale saka su cikin matsaloli today.
Kin fi ƙarfin zuciyarki a yayin da ni kuma zuciyata ta fi ƙarfi.
Wani lokacin fari, wani lokacin baƙi. Daga alƙalamin rubutun Aminu Garba. Shiryawa Aminu Garba.
Habazi, sai ka ce ke ba mace bace, ba za ki iya aiki da kwakwalwarki ba. To, shikenan, tunda ba za ki iya, bari in gaya miki yadda za ki bi tsarin aikin.
Ba da umarni Aminu A. Isa. Wata harka.
Happy birthday to you.
Allah, me faru? Morning sir, me faru?
Tsohuwa ta da tuno ta.
Wata harƙalla.